إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya sake ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Ahlus Sunnati wal Jama'a, da ke wannan anguwa ta Karmo, Ot Karmo, a wannan gari na Abuja a ƙasar mu ta Najeriya. A yau muna ranar Talata, 15 ga watan 1, shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Ya yi daidai da 30 daidai ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2026. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ainihin ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya azurta mu da ikhlasi cikin abin da za mu faɗa da wanda za mu yi aiki da shi. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zama shine mafi dacewa kuma shine mafi daidai. Allah ya datar da harsunanmu da bakunanmu da zukatanmu wajen tafiya akan daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma aukawa wato ainihin cikin kuskure baki ɗaya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna cikin littafin La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, ta'alifu fadilati Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Mun gangaro karatu har cikin shafi na 16. Mun fara shafi farkon shafi na 17 a darasin da ya gabata, sai wato ainihin lokaci ya yi mana halinsa. In Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, za mu ɗora daga inda mu tsaya. Allah ya ba mu ikon tashi akan daidai. Babban abin da wannan littafi yake karantar da mu shine tauhidi. Shi yasa wannan littafi ne na tauhidi, na aƙida, wanda yake karantar da mu haƙiƙanin sanin Allah Maɗaukakin sarki da kuma sanin abin da ya shafi addinin Musulunci. Satin da ya gabata mun ɗauko bayani akan ita wannan la ilaha illallah, kamar da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa na wato ainihin a wanda yake bayani akan ma'anar la ilaha illallah. Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ya ɗauko mana wannan maganar daga wato ainihin littafin Muhammad bin Abdul Wahab.
Muhammad bin Abdul Wahab ya ce ilam, ka sani, ya kai mai saurare, ya kai ɗalibi, ya kai malami mai karantarwa, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Sai ce anna ma'ana la ilaha illallah nafiyun wa ithbatun. Lalle ma'anar la ilaha illallah fa korewa ne da tabbatarwa. Tanfi arba'ati anwa'in wa tuthbitu arba'ati anwa'in. Wannan ce gabar mu. Yace tana la ilaha illallah ɗin nan kore wannan da tabbatarwa. Korewa akwai abubuwa guda huɗu da ake korewa, sannan akwai abubuwa guda huɗu da su ne ake tabbatarwa. Da haka lokacin da ka kore, ka ce la ilaha, ka yi annafi, yanzu ka kore arba'at anwa'in, au nau'ukan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Haka lokacin da ka ce illallahu, yanzu ka yi al-isbat, ka yi al-isbatu arba'ati anwa'in, ka tabbatar da nau'ukan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. To shine malam sai ya fara mana da abubuwan da aka kore. Malam sai ya faɗa a farkon shafi na 17 cewa tanfi ilahiyya, ka kore cancantar bauta wa tawaghit da ɗagutoci. Mun yi bayanin al'ilahiyya daga al'ilahu ne, daga al-ma'aluhu ne, an gane, yani al-ta'abbud, bauta, ibada, an gane ai. To tanfi ilahiyya, ka kore bauta ga duk wanda ba Allah ba, wannan abu da ka kore kenan. Abu na biyu, ka kore tawagit, dagut, wanda ma mun yi dogon karatu akai a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab mai suna Ma'ar Tagut. Da haka wal andad, mun ce al andadu jam'i ne na niddun, kishiya, niddu kishiya ɗaya. Aka ce al andad kishiyoyi, a wata hausar a ce kiyoshi, ina fata mun gane kenan da yawa. Mun yi dogon sharhi idan mutane su fahimci irin haɗarin haɗa Allah da wani da bayan Allah suke yi ta hanyar yi wa Allah kishiya. Na ba da misali irin yadda zafin da mata suke ji idan an yi musu wa kishiya da irin yadda suke rikicewa. Ina fatar mun gane. Wannan abin bai ba, ya dawo tsakiya haka bara yau, ko da gaban ne ya dawo haka yau. Ina fata mun gane. To bayan mun tashi karatu sai wani ya tunatar da ni ce to ai karatun maza ake yi wa ba mata ba, ya kamata a buga wa maza misali ne da nasu kishin. Yanzu kamar kai Malam Gambo, ran buga misali da kai, amma Allah ya baka haƙuri ko da bai ma daɗi ba. Yanzu matanka biyu, kawai sai yaronka na shago, ƙila misali da kake koya ma aiki, sai ka ce mai to abin da kake so yanzu a yi, tunda shi yana zaune bai da mata, ko kamar Alrama Abdulaziz da yake gauro misali, a yi haƙuri misalin bai da daɗi, sai ka ce to yanzu kamar Alrama Abdulaziz da bai da mata, tunda kai kana da guda biyu, kuma kwana biyu biyu kake, in kai kwana biyu a ɗakin wannan sai kai kwana biyu a ɗakin wa, to sai ka ce to yanzu idan kana nan ɗakin to za ka ba shi aran can ɗakin, shi ma ya kwana biyu a can, in ka baro nan ɗakin sai ya koma can ɗakin, sai ku riƙa sharing. Yanzu ba ya zama maka kishiya ba? Don Allah yanzu ya kaji abin a ko daɗi babu a rai, haka ne ko ba gaba ne? To wannan shi ne kishiya, irin yadda ka ji abin bai macin ba, babu daɗi, ba zai ma yi ƙola ba, ba za ta karɓa ba. Kai ne da matarka, kai ka biya sadaki, ka gina ɗaki, ku riƙa sharing ɗinta kai da wani, kai ba fa wai mata ba, mutum ko yarinya yake soyayya da ita, wai yana jin zafi ya ganta da wani, ko ya kira ya ga wani ban tabibi ya ga tana waya, in ya same ta sai ya tambaye ta wai da wa kike waya, ba fa a aura mai ba, soyayya kawai suke yi, amma yana jin kishi. In ka zo ka ga wani a gidanka, ko da gaisawa suke da matar, sai ka ji babu daɗi, sai ka tambaye ta cewa wai wane ne wannan? Ina fata mun gane. Idan ka tambaye ta tace ai yayana ne ko dan uwana ne, ina fata mun gane, sai ka ɗan ji dama dama. Amma da za ta faɗo wani abu da baka sani ba, sai ka ji zafi a ranka saboda kishi, kishi. Ina fata mun gane. Ko kawai sai ka koma karatu, sai ka isko kawai wani a saman gadonka kawai, sai ka sai maka ai abokinta ne. Kaga za ka ji babu daɗi saboda yana nema ya maka kishiya. To irin wannan kishiyar ce Allah bai yarda da ita ba.
In har kai ɗan adam za a yi maka kishiya ka ji zafi, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda dama shi ya kore ma kansa. Shi yasa idan kana ɗaukar wani abun bauta kana haɗawa tare da Allah, kana son wani tare da Allah, kana bauta ma wani tare da Allah, kana dogaro da wani tare da Allah, to kana wa Allah mafi munin abin da baya so ne. Abin da kai karan kanka baka so shine kake yi wa Allah. Kai ba za ka yarda ku sharing ɗin matarka tare da wani ba, amma kuma kake sharing ɗin ibada da wani. Ina fatan an gane, wannan abu ne mafi muni. Yadda zuciyarka bata karɓi naka ba, haka bai dace da Allah ba. Allah shi yayi sama shi kadai, shi yayi kasa shi kadai, shi ke saukar da ruwa shi kadai, shi ke fitar da tsirrai shi kadai, ba tare da kowa ba, ba gudunmawar kowa, babu hannun kowa a ciki. Allah shi ke kashewa shi kadai, shi ke rayawa, shi ke ba da lafiya, shi ke kaza. Waɗannan ayyukan af'alu ne na Allah wanda shi kadai yake yi. Kuma sai a ce ga haƙƙin Allah na ibada, amma za ka ba wa Allah wani ɓangare, kuma za ka ba ma wani Allah wani ɓangare. Ai baka yi adalci ba, baka kyauta ba. Yadda ya kaɗaita wajen waɗannan ayyukan, to haka ya cancanta da abauta masa shi kaɗai. Ina fatan muna ganewa. To mun yi bayani akan anniddu ɗin nan, yana daga cikin ma'anarta. Ka sani ana nufin kishiya ko misali ko kuma wani a matsayin wanda yake tamka ko daidai da Allah ko wanda ya kama da Allah. Waɗannan abubuwan dole sai ka kore ma Allah su. Allah ba a misalta shi da kowa, laysa kamislihi shay'un. Allah ba a kamanta siffarsa da sunansa da kowa, ba a yi. Dole sai ka kore ma wannan. Da haka lokacin da ka ce la ilaha, idan kai ba balarabe ba ne, baka san cikakkiyar ma'anar abin da ka faɗa ba, to ka kore wa Allah kishiya. Idan ka je gurin boka, to yanzu ka warware la ilaha illallah ka. Ina cewa abin da mutane ba su gane ba, zuwa gurin boka warware la ilaha illallah ne, warware musulunci ne, saboda boka kishiya ne wa Allah. Domin boka yana iddi'a'in sanin gaibu a daidai lokacin da Allah ne kawai ya sani. Wa indahu mafatihul gaibu la ya'lamuha illa hu. Shi yasa annabi da ya zo a fassarar dan ka gane in kai alaka da boka ka warware la ilaha illallah ka, sai ya ce man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kaga sai a fito ma da karatun ka gane karara, wanda ya je gurin boka ko dan duba, wanda ke wani aiki irin aikin Allah, wanda ke wani aiki na ya gano maka wani abu ko ya maka maganin wani abu ko ya tare maka wani bala'i kamar yadda Allah ke yi, wanda duk ya je gurin wani Allah ya mai irin wannan, boka aka kira shi ko malami ko shaidani ko dodo ko bawa aka kira shi, faqad kafara, ka zama arne, ka kafirta bima unzila ala Muhammadin, da abin da aka saukaro annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ya saukaro da annabi Muhammad? Shine alqur'ani. Domin qur'ani yana faɗa da bokanci, qur'ani yana faɗa da duba, qur'ani yana faɗa da sihiri, qur'ani yana faɗa da tsubbu, qur'ani yana faɗa da yi wa Allah kishiya a kowace irin fuska. Da haka in ka je gurin boka ka ƙaryata alqur'ani, ka kafirta alqur'ani, ka bar addinin musulunci. Jama'a ana ganewa? Da haka lokacin da kace la ilaha illallah, in ma da kana da wani boka da ka riƙe, ko wani shehi, ko wani aljani, ko wani dodo, to lokacin da kace la ilaha illallah, automatic ka saki waɗancan, ka kama Allah ne shi kadai. Na yi ƙoƙarin kawo wasu ayoyin satin da ya kamata ko sati 2 da ya wuce, ba su kawo ba. Ana rama azabi ya iya tada ni a cikin suratul Safat ne, aya ta 35. Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna. Mushrikai da annabi ya tarar a lokacin da ya zo ya kama musu da'awa, ba sai annabi ya musu ta'arifi da iradi na la ilaha illallah fillah fillah ba. Idan annabi ya zo ya ce da su ku ce la ilaha illallah, ku zo ku ce la ilaha illallah, ba wai Su faɗe ta kawai da baki ba, inda faɗanta da baki yana wadatarwa to da za su faɗa su yaudari annabi, amma su sun san ma'anarta. Shi yasa idan annabi ya ce ku zo ku ce la ilaha illallah, yastakbiruna, sai su ki, saboda sun san abin da annabi yake nufi. Idan su ce la ilaha illallah, mai bautar Lata da Uzza dole ya rabu da Lata da Uzza, mai bautar shedanu dole ya rabu da su, mai bautar dodanni shi ma ya haƙura ya rabu da su. Wannan yasa yastakbiruna, sai su ki. Wa yaquluna, sai su ce a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Kaga sun gane karatun, sun ce wayo kake mana, so kake mu bar allolinmu, mu bar abubuwan bautar mu, mu bar ababen da mu dogara da su, li sha'irin majnun, kawai don wani mawaki mahaukaci. Wai annabi suke cewa sha'irin majnun. Wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Sai Allah ya ba su amsa. Allah bai ce annabi ba mahaukaci ba ne, annabi sai Allah bai ce ba mawaki ba ne. An gane ai, saboda yanzu ka kalli annabi ka ce mai mahaukaci har sai an zo an baka amsa cewa ba mahaukaci ba ne. Ina fata mun gane. Ka san wannan wa'azin da ake yi sai ce da su mahaukata ɗan iskan banza. To yanzu irin kana mai wa'azi, kana mai da'awa, wani ce baka jahili mahaukaci, sai ka zo kana kare kanka, zai ka gamsar da shi kai ba mahaukaci ba ne. Da wani dalili sai Allah ya bar maganar hauka, ya bar maganar mawaki da suka kira shi, sai Allah ya mayar musu da rabi, sai ya ce bal a'aha, amsa ta wadatar, annabi ba mahaukaci ba ne. An kore kawai da lafazin bal a'aha ja'a bil haqqi, abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Eh, ba waƙa ba ne, ba hauka ba ne, ja'a bil haqqi, da gaskiya ya zo. Sannan wasa daƙal mursali, sannan ba bai fa ƙaryata wani annabi daga cikin annabawa da manzannin da suka zo ba, ya gaskata su. Abin da yake faɗan nan shi Annabi Adamu ya faɗa, shi Annabi Nuhu ya faɗa, shi Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da sauran annabawa duk iri ɗaya ne abin da ya faɗa. Don haka ja'a bil haqqi wa saddaqal mursalina, ya zo da gaskiya ya kuma gasgata wato abin da sauran manzanni suka zo da shi. Tunda yanzu abin da ya zo da shi ba daban ba ne da na Isa ko Musa, kaga magana ka ce mai makaryaci ko ba hukunci ba taso ba. Ana fahimta na? Kaga sun fahimci ashe idan ka furta la ilaha illallah to dole ka yi watsi da duk wani abu da za ka kanki. Sai suka ce a inna la tariku alihata. To me yasa mu a yau ake samun mutum yana da'awar musulunci, yana cewa shi musulmi ne, wani yana kamsu salawat, amma kuma boka ne ba, wani mushriki ne? Me yasa kawo haka? Rashin karatu, rashin karatu, eh, da kuma rashin fahimtar karatu, rashin karatu kawai ma'anar kawai hakan ne, rashin karatu ne. Matsalar shi ne mun ɗauka kawai musuluncin da baki ya wadatar, kuma musulunci bai wadatarwa da baki kawai. Don ka faɗi kalmar la ilaha illallah kaɗai sai ka ce kawai you are a Muslim, ba tare da aiki ba, bai wadatarwa. Dole sai ka tashi ka yi karatu, ka san musulunci. Sa Allah ma yake da annabi ai fa'alam annahu la ilaha illallah. Haka Allah ya gaya, ka tashi ka nemi sanin la ilaha illallah. Dole ne kawai dan ka ce la ilaha illallah, to yanzu akwai sauran abubuwa. Duk lokacin da ka zo musulunta kai sai ka yadda duk abin da ka riƙe kuma ba Allah ba. Lokacin da ka furta la ilaha illallah ka watsar da komai, ka dawo empty. In da ma baka yarda da haka ba, to baka ma musulunta ba. Shi yasa musu munafukai da yake dama su ba su yadda su watsar da abin da suke kai ba, sun zo su musuluntan ne su faɗa ba don sun yadda su watsar da abin da suke kai ba, a'a, sai don maslahar duniya, don su kare dukiyarsu da jininsu. Shi yasa da suka zo suka ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Allah ya san ƙarya suke yi, gashi sun faɗa amma Allah ya ce ƙarya ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir amma wa ma hum bimu'minina. Sai aka kore musu totally. Saboda ne? Saboda yanzu ba su haɗa wasu abubuwa ba, sun faɗa ne a baki amma ba su yadda a zuciya ba, ba su yadda a aiki ba. Shi yasa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in su haɗu da masu imani sai su ce muna tare da ku, I'm together with you. Amma wa idza khalau ila shayatinihim Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Idan sun dawo gurin kafirai, gurin munafikai, gurin ɗan iska masu yaƙar musulunci, sai su ce har yau fa muna nan tare da ku, mun je can ne don leƙen asiri. To shi sa Allah sai ce ƙarya ne, ba su ma imanin ba. Allah sai ya kore musu, yukhadi'una Allah wallazina amanu amma wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Suna su sun ɗauka wai wayo ne, wani logic ne na wayo suke wa masu imani. Sun yi siffar masu sallah, sun yi siffar masu azumi, ana sallah da su, ana azumi da su, kaga sun zama kamar musulmi, amma wai su wayo ne dan kar a kashe su, tunda ai kaga babu ayar da ce a yaƙi munafiki a Qur'ani, babu ita. To dole kana da kariya. Ita la ilaha illallah idan ka faɗe ta, ko ba ta amfane ka a lahira ba, to a duniya za ta amfane ka. Amfanin da take wa mutum a duniya shine za ta tsare duk mai la ilaha illallah, haramun ne ya taɓa ka saboda kimata. Duk wanda ya furta la ilaha illallah, sawa'un da gaskiya ya faɗa ko da ƙarya, to haruma maluhu wa damuhu, da jininsa da dukiyarsa haramun ne a taɓa, wa irdihi, da mutuncinsa. Eh, ko da munafiki ne, yasa haka ake haƙuri da munafikai mala. Eh, kana kallon mutum munafiki ne, haka za a yi ta haƙuri, sai dai a yi ta mai nasiha, a yi ta neman Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Eh, ba ya rabu da shi, suna nan cikin mu, haka suka cutar da annabi. Allah ya ce wa min ahlil Madinati maradu alal nifaqi. Allah ya ce a cikin mutanen Madina fa akwai munafikan da annabi ya haɗu da su, sun kware a munafunci. Allah ya ce da manzon Allah la ta'lamuhum, saboda kware wasu ba za ka iya gane su ba. Akwai wani yana nan manne da kai, na rantse da sarkin da ke busa numfashi, duk dabarar ka baka isa ka gano munafiki ba ne, baka isa gano munafinta ka yake ba, saboda ya kware, ya goge a munafuncin, yana da first class. Wala mala ya iya daɗin baki, ya iya kwantar da kai, amma munafikinka ne shi ya sani. Allah ya ce la ta'lamuhum, ko kai annabi baka san su ba. Sai Allah ya ce nahnu na'lamuhum. Allah ya ce mu ne kadai muka san su, inji Allah. Allah ne kadai ya san su saboda kwarewa. Wallahi wasu sai an je lahira a ce da annabi wallahi wannan munafiki ne. To mu koma littafin wala Abbas. To muna magana akan annidduho. To ina ganin mu bar misalin haka, sai mu tafi kan arbab. Mun yi magana al'ilahiyya wa tawagit wal andad, abu uku kenan. Na huɗu da ka kore shine al arbab. Arbab jam'i ne shi ma na rabbu, Ubangiji. An gane ai, jam'i ne na rabbu. Shi kuma rabbu a larabci yana ɗaukar ma'anoni kamar haka: yana ɗaukar ma'anar almaliku, mai mulki ko mamallaki, wanda yake da mallaka, ina fata mun gane. Sannan yana ɗaukar asayyidu, shugaba, jagora. Sannan yana ɗaukar ma'anar wato ainihin almurabbi, mai raino, wal mudabbiru. Sai ma'ana ta huɗu da yake ɗauka, yana ɗaukar mai caccanza al'amura. Waɗanda suke bibiyar kasusuwan Malam Jafar, Allah ya ƙara masa rahama, za ku ga an ya amsa wata tambaya akan hukuncin kiran Allah da Ubangiji, domin wasu na ganin ka ce da Allah, ka fassara rabbu da Ubangiji kamar shirka ne wa Allah. Malam Jafar ya cikakken bayani akai. Haka Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria shi ma yana ci wanda ika watse Hausar da fito da asalin ma'anar mai giji ma yake nufi, mai Bahaushe yake nufi da giji. Ina fata mun gane. To idan ka fahimci haka, za ka gano rashin haɗari na fassara kalmar rabbu da Ubangiji. Asali kalmar kalma ce da ake kiran as-sayyid ko al-maliku ko al-maliku, duk wani mai mulki ko shugaba ko wani mai rainon al'umma wanda ya zama ginshiki, jigo da yake ɗaukar nauyin mutane, ana ce mai giji a Hausa. An gane ai. To idan ana maganar mamallaki na gaba ɗaya, ana maganar mai juya al'amura, shugaba na ƙololuwa, waye? Ba.
Ban ji ba. Eh, kamar kuna jin tsoro. Shi ne Allah ko ba shi ba ne? To shakkan me kuke yi? Ko akwai wani mai mulki da mulkin shi ya wuce na Allah? Shi sa Allah ya ce limanil mulkul yau. Allah ya san ai akwai masu mulki ne, haka ne? Akwai masu mulki, akwai wasu arbab, wasu muluk, wasu asayid, wasu shugabanni, wasu masu mulki, wasu masu kaza, waɗanda a yau suke da wuƙa da nama, suke juyawa, suke yadda suka ga dama. Akwai su ko babu? Amma waye gaba da gaban wani? Allah. Da haka asalin ma'anar kalmar a Larabci tana iya ɗaukar shugaba, mai rainon mutane, wani jagora, wani mamallakin wani yanki ko wata area ko wani ƙasa ko wani gari. An gane ai? To amma kaga ai Allah ya faɗa, ya Allah ya ce maliki yawmiddin, wani gun maliki yawmiddin. Kaga Allah shine ya mallaki kowa da komai baki ɗaya. Shi sa ake kiran Allah da Rabbul alamina, sai a ce ubangijin talikai, bi ma'ana wanda ke rainon talikai tun daga ɗigon maniyi, idan ɗan adam ne, tun daga ɗigon maniyi har ka zama yau ga kanan wani gungume man ƙato ga kanan. Waye wannan rainon? Allah shi ne. To za ka kalla kenan, ashe duk wanda ake kiran shi da wannan sunan ba Allah ba, to yanzu sai ka kore shi, ka tabbatarwa da Allah. Da haka daga cikin abubuwan da ka kore lokacin da ka ce la ilaha illallah, ka kore duk wani uban gida ko wani shugaba ko wani jagora wanda ka ɗauke shi ka ba shi matsayi, ina fata an gane, ka ba shi matsayi kamar na Allah, ina fata mun gane, domin wasu shugabansu ko jagoransu, ina fata muna gane, ku kalli inda karatun ya fito, wasu shugabansu ko jagoransu shi ne suka ɗauka suka ba shi matsayin da suka ba wa Allah, ina fata mun gane. Wani ubangidansa ne, sai yake ganin zai iya bauta masa, zai iya mai komai saboda ya mai wasu abubuwa a rayuwa. Wani kuma shugabansa yake bautawa, ina fata mun gane. To lokacin da ka ce la ilaha, waɗannan duka ka kore su. An fahimci karatu? Duka ka kore su, ka haƙura da su. To wannan shine arbab. To shi yasa mu je kan wannan ayar da kuma in bayanan da malam yayi, inda abin da za mu ƙara akan gabobin. Gaba abu na farko da ka kore, malam ce fal alihatu ma qasattahu bi shay'in min jalbi khairin aw daf'i durrin fa anta muttakhiruhu ilahan. Abu na farko da ka kore shine bauta. Ma qasattahu bi shay'in, duk wanda ka kudurta a ranka na wani abu da ya ce bi shay'in, kowa ya shiga ciki nan ba, tun daga annabawa zuwa manzanni zuwa mala'iku, duk wanda ka kudurta a ranka bi jalbi khairin, da wajen yana jawo ma alkhairi, au daf'i durrin, ko tunkuɗe sharri, an gane ai, to fa anta muttakhiruhu ilahan, a lokacin ka riƙe shi wa abun bauta. Duk wanda ka kudurta a zuciyarka cewa wannan abin yana jawo ma wani alkhairi, alkhairin da ba mai jawo ma sai shi, ko yana tunkuɗe maka wani sharri, sharrin da ba mai tunkuɗe ma sai shi, ko ka kira shi ubangiji ko baka kira shi ba, ko ka kira shi abin bauta ko baka kira shi ba, abin bauta ne a gurinka. In dai ka yadda kana da wani mai jawo ma alkhairi, amfani ko alsharri ba Allah ba, to wannan abin da ka yadda a zuciyarka Allah ka ɗauke shi. An yi ana ganewa wannan? Mu fahimci wannan da kyau. Na biyu, wa tawahitu man ubida wa huwa radin, duk wanda ka bautawa alhali yana mai yarda da bautar da ka yi masa, aure shiha lil ibada, ko kuma ba bauta ce direct ba, bauta ce indirect, wato an ɗan gegare shi ne da ibadar, an fahimta? Shi ne rushiha, wato ba a tinkare shi direct da ibadar ba, ko kuma ba a ɗauki completely ɗin ibadar ba an mayar mai, a an ɗau wani ɓangare ne na ibada aka bashi. Ai duk inda ka samu Kirista a yau, ba wai bai yarda da Allah ba ne, ya yarda da Allah, amma matsalar ya ɗauki wani ɓangare na ibadar ne sai ibama wani Allah, sai ya zama arne da wannan dalilin. Da aka ita ibada
Ko da 0 1.000 ka ɗauka ka ba ma wani Allah, ina fata mun gane. To, 0.001 ka ɗauka ka ba wani Allah, ina fata mun gane, ba kashi ɗaya kenan a cikin 100 ba? Yawwa, to ka wato ainihin yi kafirci, kuma wannan bautar da kake wa Allah 99.9, to Allah baya santa. Dole sai ka ɗauko wannan ɗigo ɗayan ka dawo ma da Allah haƙƙinsa. Bai yadda a ɗau point ɗaya na ibada a ba waninsa ba. To, zero point, ina fata mun gane, a fahimci wannan da kyau. Dole sai ka ba da wannan ibadar ga Allah cikakkiyarta. Ina fatar ana fahimta. To amma kaga wani abin nan dama mun karanta shi a cikin risala ta Muhammad bin Abdul Wahab da ya ce ɗagutu ɗin duk wanda ake bautawa ba Allah ba ya shigo ciki. Amma idan an zo ana cire man ubida wa huwa radin da kuma bi ghairi radin, akwai wanda ana bauta mai ya yadda, akwai wanda ana bauta mai amma bai yadda da bautar ba, to wannan ana cire su daga cikin ɗagutai. Kamar Annabi Isa, ya yadda a bauta mai? Bai yadda ba. Kamar Annabi Uzairu, ya yadda? Bai yadda ba. Wannan duka masu bauta musu suna yi ne a karan kansu. To mu je sai na uku, wal andadu, al andad kiyashi. Malam sai ce ma da rabaka an dinin Islami min ahli aw maskani aw ashirati, duk abin da wato ainihin zai ja ka ko ya hana ka game da addinin Musulunci, min ahalin, na iyalanka, au maskanin, ko gida gurin zama, au ashirati, ko zuriya, au malin, ko dukiya, fa huwa niddun, ay niddun laka, ya zama kishiya a gare ka. Duk wani abu, malam, da zai kawar da kanka, ya ja ka, ya ɗauke ka, shine da rabaka an dinin Islami, akan addinin Musulunci. Wannan abin na iyalanka ne, ya zama iyalanka su ne dalilin da suka sa wato ainihin kake raba son da kake wa Allah da addinin Allah gida biyu. Ina fata mun gane. Ko kuma gurin zama, ko ‘yan uwanka. Akwai wanda shi abin da ya hana shi musulunta ko yi musulunci na gaskiya saboda iyalansa ne, wani saboda garinsa, wani saboda ‘yan uwansa. Ana samu ko ba a samu? To yanzu ya ma Allah kishiya da waɗannan abubuwa da yawa. Yau abin yana cikin abin da ya ja mutane suke saba wa Allah. To idan saban Allah ne zalla, bai kai ga shirka ko kafirci ba, har yanzu wancan zai zama karamar shirka kenan. Amma idan ya zama ya kai ga har taɓa haƙƙin Allah, to yanzu wannan abin da ya ja ka wajen taɓa haƙƙin Allah ya zama kishiya wa Allah. Bi ma'ana, idan iyalinka ne, ya zama za ka iya yi wa iyalinka biyayya har ka saba wa Allah mahalicinka, to yanzu sun zama kishiya ga Allah, sun zama kishiya wa Allah. Haka saboda garinka ko ‘yan uwanka ko dukiya, ya zama cewa kana son su da ƙaunarsu da ba za ka iya barin su ka bi Allah ba, to sun zama kishiya wa Allah. Malam da ya tashi sai ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi. Allah sai ce akwai daga cikin mutane mai yattakhidhu min dunillahi, da suke riƙe koma bayan Allah, andadan, kishiyoyi, yuhibbunahum, sai ka samu suna son waɗannan kishiyoyi, ka hubbillahi. Wannan kafin din kafin ce da take daidaita, ai ka mislu hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Yana son matarsa irin yadda yake son Allah, yana son zuriyarsa irin yadda yake son Allah, yana son dukiyarsa da garinsa irin yadda yake son Allah. Shi yasa ba zai iya barin Allah ba, ba zai iya bin Allah ba ya bar matarsa, ba zai iya bin Allah ba ya bar dukiyarsa, ba zai iya bin Allah ba ya bar garinsa ko ƴan uwansa. To waɗannan ababen da ka ƙi ka bi Allah don su, sun zama kishiya wa Allah, ka zama mushriki. Ina fata an gane, ka zama mushriki. Yuhibbunahum ka hubbillah, Sai Allah ya ba da amsa, yaya za ka zama mai cikakken imani? Sai Allah ya ce wallazina amanu, su masu imani waɗanda suka amsa imani na gaskiya, ashaddu hubban lillahi, su suna tsananta son su ga Allah ne. Duk wanda ya ci karo da Allah, uwa ne ko uba ko ƴaƴa ko mata ko dukiya ko meye, to su suna barin shi ne su zaɓa Allah. Su ne Allah iya ba gurare da yawa ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana fi qulubihim wa ayyadahum bi ruhin minhu. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa gurare da yawa. Dole ne ka fifita Allah da manzon Allah akan kowace irin maslaha. In baka yi wannan ba, baka zama mai imani ba. To wani haka yake, wani zai iya akan neman duniya in ya fita, ila dan okada ne, ila dan keke napep ne, ila direban mota ne, ila ma'aikatan asibiti ne, ila dan kasuwa ne, zai iya rasa azahar da la'asar da magariba da isha'i dukkaninsu a cikin jam'i. Me ya dalili? Saboda kar ya bar wannan kuɗin. Yanzu wannan kuɗin ya zama kishiya wa Allah. Ka zaɓi dukiya, ka zaɓi kuɗi da duniya akan Allah. Dan inda ba su fi Allah ba, to da duk abin da kake kana iya ajiyewa ka bauta wa Allah. Anya an gane? Amma daga lokacin da ka zaɓi ka rasa azahar, ka rasa la'asar, ka rasa magariba, duk dan dukiya, to yanzu kana jiran sai an zo an ce maka kai dukiya ta fi soyuwa a gurinka sama da Allah? Eh, ai ba buƙata, sai dai in ka da mutane, amma babu buƙata yi.
Amma bisa larura ne.
A babu wata lura a karɓar Allah, wata lura ai sa na jero su gaba ɗaya.
Kamar doctor ne.
Babu wata lura a karɓar Allah.
Malam, doctor
Ya haƙuri, na san me na faɗa. Abin da ke faruwa, ai na ce a zahar, la'asar, magariba, isha'i, sallah ɗaya biyu ana iya samu a matsayinka na ajizi, a matsayinka na ɗan adam. Amma dai a ce ka haɗa su duka irin yadda za a ga mutane sun zo suna yi. Mu ka san mu makota masallaci ne, muna kana zaune a masallaci za ka ga wani ya zo ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i. Ni irin su nake magana ƙwarai. Sai kana makotaka da masallaci za ka gane haka. Sai ka an gama sallah za ka ga wani ya zo zai yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i. Wani kuma sai kun zo dab da za ku yi azahar ma zai zo yi sallar asubahi. A ƙwarai sosai ana faruwa, ai cikin su muke. Sannan in za ka haɗa gaba ɗaya don kana likita, maslahar kai ma ta duniya ce ko ta lahira? Ka bari in duro muku din ai akwai emergency.
Akwai Kamar aka yi accident, akwai ran da tun da aka shiga ƙarfe 7 ba a fita ba sai wajen ƙarfe 4.
In aka shiga
Da aka shiga tiyata, major operation ne. In aka bashi ne ana iya samun matsala.
To iya abin da na sani, ni ban karanci likita ba, amma tiyata ba mutum da yake yi ba.
To ai
In har za ka shiga ɗakin tiyata har rana ta faɗi, kuma akwai wanda za ku yi extending, ka je ka yi sallah ka dawo.
It's a team work ya
Eh, na san team work ne ai, shi sa nace ba mutum da yake ba. Kana ta ƙara fito da bayanai, babu ba ka da dalilin da akan maslahar rayuwar wani kai kuma ka je ka rasa taka lahirar.
It's not a continuous something.
To ni dai ba fanni na ba ne. Yawa, idan haka kai ta yi lokaci kana aiki ruwanka, so kake ka kare kanka, ni babu ruwana. Ka bari ka ji Allah sai ka ga ma Allah kai likita ne, kuna team work, kuna shiga operation, za a tara su salloli, ko ka sha ko kar ka sha, ni dai babu ruwana. Ni dai karatu na sani, kuma abin da na sani shi nake faɗi. Yawa, da ni da kai za mu haɗu gaba Allah. In kana da hujja wannan ruwanka ne. To mu tafi. Al'arbabu kiyoshi, iyayen giji ko? Malam sai ce man aftaka, wanda duk zai baka fatawa bi mukhalafatil haqqi, ta saba wa gaskiya, wa atatahu, kuma kamar da'a, misdaqan li qawlihi ta'ala. Malam ya kawo hujja, duk wanda zai baka fatawa, fatawan nan kuma ta saba wa Allah, Ta saba wa manzon Allah, ta saba wa shari'ar musulunci. Ana gani? Wa ata'atahu, kuma kamar da'a, to sunan shi arbabu, ya zama rabbu a gare ka. Duk wani shugabanka ko mai gidanka da zai baka fatawa a addini, fatawan nan ta saba wa Allah, ta saba wa karantarwar musulunci, kuma ka mai da'a, to ko ka yadda ba ubangijinka ne ko baka yadda ba, ya zama maka ubangiji. Ina fata mun gane, a fahimci gaban nan da kyau. Kafin duk rashin fahimtar karatu ke sa sai da aika cewa muna kafirta mutane. Matsalar shi ne, in an kafirta mutum ta hanyar ilimi, to kafirin kafiri ne, ya kafirta, sai dai a yi haƙuri. Amma idan wani ne na sharantu ko dan wani abu ne shi kawai sai kawai kafiri, to wannan ba ne sai ka dawo kaina. Amma in a ilmance ne, Allah da ya billahi sai ko shehi ka ne, sai dai kai haƙuri. Yanzu wannan wanda duk ya cika sharaɗin nan, man ataka bi khala haqqi,
Duk wanda zai baka fatawa da abin da ya saba wa alhaq, alhaqu alqur'ani, alhaqu musulunci,
alhaqu hadisan annabi, wa ta ka maka yi masa da'a, ko ka ki ko ka so, wannan ya zama maka ɗagutu, ya zama maka abin bauta kuma bayan Allah. Kai din kafiri ne. Shi kuma da ya baka fatawar, idan yana cikin sani ya ba wannan fatawar, ya san ba wa alqur'ani da sunnar annabi, kuma ya bayar, to shi ma ya kafirta. Idan kuma a ƙoƙari ne na ijtihadi yasa ya kauce, to na wannan shi yana ba da lada a gurin Allah, dan ba bisa sararin yayi ba. Ana bayyana kuwa? To malam sai ya kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryama. Allah ya ce ittakhadhu, sun riki, ahbarahum, ahbar, wa ruhbanahum, da ruhban, arbaban a matsayin iyayen gidi. Zan ban fasara ahbar da ruhban. Arbaban a matsayin iyayen gidi, ba muna fassara arrabu ba, jam'in arbab ko arbaban a matsayin iyayen gidi, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce wal masih ibn maryama, kai wasu ma sun riƙi annabi Isa dan na Maryam. Shi kuma Allah, wa ma umiru, Allah bai ba da umarni ba, illa liya'budu ilahan wahidan, sai dan abauta wa abun bauta guda ɗaya. Shi Allah bai taɓa ba da umarnin abauta wa Allah biyu ko uku ba, a'a, duk umarnin Allah yana magana ne akan abautawa abun bauta guda ɗaya, shine Allah. Duk inda zaka ji umarni, qul huwallahu ahadun ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ina fata mun gane, duk inda zaka ji kira haka yake, abun bauta ɗaya Allah yake cewa abautawa, ba biyu ba, ba uku ba. To sai wasu suka riƙi wato ainihin ahbar. Suwaye ahbar? Ahbar shi jam'i ne na habir ko habirin ko hibirin, duka yana ɗauka a larabci. An gane ai? Za ku ga annabi ya kalli sahabinsa daga cikin sahabbai ya ce mai wannan shi ne habrul umma. Ina fata mun gane. Sai dina Abdullahi bin Abbas ko bin Mas'ud, ɗayansu. Idan aka ce habr, ana nufin ulama'ul yahud. Asalin kalmar ana nufin malaman Yahudawa, masana Allah daga cikinsu, waɗanda suka karanta addini na Yahudanci na littattafan da suka gabata, kuma bi ma'anar karatu. To in aka ce ahbar, ana nufin su malaman Yahudawa, fuqaha'uhum, da kuma wato ainihin malaman fiqihun su, waɗanda kanu yu'allimuna nasa umuru dinihim, sun kasance su suke karantar da al'amarin addini. Malamai cikin Yahudawa, to su ake ce ma ahbar, kamar yadda a wannan al'umma ake ce malami sheikh ko ustaz. To idan malami a cikin Yahudawa ana ce mai hibr. An gane ai? Malamin Yahudawa wanda yake kuma masanin addini. To ittakazu ahbarahum, sai aka samu wasu sun riƙi malaman cikinsu. Ina fata mun gane, karatu zai fito mana sosai. To wa ruhbanahum, ar-ruhban kuma jam'i ne na rahib, wato mai bauta, mai ibada, al-ubbadu kenan, wa zuhadu. Ita kalmar ruhban tana ɗaukar abu biyu: mai yawan ibada da kuma zuhudu, gudun duniya. Ina fata mun gane.
To su ma dai ana samun su, su kuma ana samun su ne a cikin nasara. Kaga mutum mai yawan ibada da taka tsantsan da gudun duniya. Ina fata mun gane. Za a ga kullum yana nuna shi na Allah ne, yana gefe. Ka san wani faston ko aure baya yi. Eh, ƙwarai, akwai fastocin da saboda tsoron Allah su ba sa aure. Kuma a haka sai ka ji wata yama yaran daga cikin yaran coci, sai ka ja mata ciki. Eh, kaga an yi ba a yi ba kenan. Wai wannan duk saboda gudun duniya ne. To masu ibada cikin kiristoci da kuma wato ainihin gudun duniya, waɗanda har za ka samu sukan gudu ma su bar jama'a su koma gefen gari su riƙa yin ibada da addu'o'i, to su ake ce maruhuba. To sai aka samu wasu ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riƙi malamansu daga cikin Yahudawa kenan, ana gane mara bani, wa ruhbanahum, wasu kuma suka riƙi masu ibadar cikinsu daga cikin kiristoci kenan, arbaban, a matsayin iyayen giji, a matsayin alloli. Wasu kuma wani masiha ibn Maryama, wasu kuma sai suka riƙe Annabi Isa ɗan na Maryam. Duka sai suka riƙe su a matsayin iyayen giji, a matsayin alloli. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai sahabin manzon Allah Adi bin Hadis. Adi sai ya ce da manzon Allah, lasna na abu da mu ba ma bauta musu waɗannan ahbar da ruban da aka yi magana. Adi bin Hatim, Adi bin Hatim sai ya ce mu ba ma bauta musu. Sai Annabi ya tambaye shi, Annabi ya ce, alaisu yuhilluna lakum ma harrama Allah fatuhillunahu? Ba su kasance suna halatta muku abin da Allah ya haramta kuma ku karɓa a matsayin halal ba? Sai ce kware kuwa. Karara ga aya a Bible, Tsohon Alkawari, New Testament ko Old Testament, ta haramta karara, amma fasto sai ce ba komai a yi. Suna yi ko ba sa yi? Sai Adi bin Hatim ya ce eh, suna yi. Ba sa haram, kaga wannan halattawa kenan. Sannan ya ce ba sa haramta muku kuma abin da Allah ya haramta muku kuma ku yarda wannan abin ya haramta? Ya ce suna yi. To ice me ibadar bayan wannan? Duk mutumin da Allah zai halatta maka shi ya haramta maka kuma ka yarda, ko Allah ya halatta ma ya haramta maka shi ya ce maka halal ne kuma ka yarda ka mai da'a, to ai wannan ita ce ibada, bautar kenan. Ai inda da yawa, ai inda za a zo a karanta Bible haƙiƙanin karantawa ba tsallake, akwai abubuwan da musulunci musulmai suke yi da yawa za ka samu har yau yana nan a Bible ba a goge ba ko bai canza ba. Amma me yasa suka daina aiki da shi? Shine sun bi fatawar malaman cikinsu da masu bautar cikinsu. To yau kai ma mu dawo a musulunci. Idan Allah Maɗaukakin sarki zai halatta, zai shar'anta maka sallah, ya wajabta maka sallah, sai wani shehi malami sai ya ce ya ɗauke maka sallah, kuma ka yadda an yafe maka, an ɗauke maka, to wannan shehin naka ya zama kamar wato ainihin ahbar da ruhban, misalin su ɗaya. Ya koma mai halatta maka haramun da haramta maka halal. Da haka yanzu ka riƙe shi Allah kenan. Karka ce mana ai ba bauta mai kake ba, ai bautar ba wai sai an zo an duka an wa mutum ruku'i da sujada ake nufi bauta ba. To yau gashi nan ka zo ka ɗauka gani da yawa masu sunan haƙiƙa ɗin nan. Kuna gani kwanan nan aka samu su 'yan haƙiƙa, ana kallon alƙibla gabas a yi sallah, su da su zo masallacin sai suka kalli yamma suka yi sallah. Ai kun ga bidiyon da aka gama, aka kira su aka zauna da su a gidan mai a gari sarki, aka suka ce eh, ya halatta, normal ne wannan abin da muke na kallon alƙibla. Suka ce wannan haƙiƙa kenan, wannan haƙiƙa ke abin da yake zahiri kenan, shari'a kenan. Eh, wannan shari'a kenan. Amma ya ce a haƙiƙa, yayin da haƙiƙanin al'amari yake, duk inda ka kalla kai sallah, suka ce ta yi.
Saboda su a ɗariƙar su suna da ilimin yaƙini da ilimin, suna da ilimin zahiri da ilimin baɗini. Akwai ilimi na zahiri da na baɗini. Duk wata aya da take da doron nassi da bayani a zahiri, to su kuma suna da wata fassara a baɗini. Da haka yadda ka fahimci a kalli alƙibla a yi sallah ta yi, to a baɗini kuma a karatunsu na baɗini in aka kalli yamma a yi sallan ma ta yi. Eh, ta yi, ta yi. Ina fatan ana ganewa. To duk wanda ka riƙa zai baka fatawa kamar da'a ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah, kar ka jira sai wani ya zo ya ce maka kai arne ne ko mushriki, sunan ka arne mushriki, domin ka'ida ce Allah ya faɗa, wa ma umiru, shi Allah bai yi umarni ba illa li ya'budu ilahan wahidan, sai dai a bauta wa abun bauta guda ɗaya. Umarnin da Allah yake la ilaha, in baka gane abun bauta guda ɗayan ba sai ya ƙara maimaita ya ce la ilaha illa huwa. Eh, kaga dai ko dai iri na ne kai da baka gane karatu, ai ya kamata ka fahimta. Aka ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, kaga wa ilahan wahida, in baka gane ba sai a ce la ilaha illa huwa, ba abun bautawa bisa canza da gaskiya sai shi ɗin nan dai. Ai yanzu in baka gane ba daɗi ne kai, sai a ce subhanahu amma yushrikuna, tsarki ya tabbata a gare shi akan waɗanda suke ake haɗa shi da su. Akwai wanda ya kamata bai gane ba? Ya kamata a samu wani bai gane ba tsakanin da Allah. Eh, ka gani ko gauran nan Abdulaziz ya ce ya gane, shi ma da yake da fata kwakwalwa take a rikici.
Mala akwai gwaurayen da yana takin
Ok, shi da shugaban su kenan. To Allah ya kiyaye. Da haka annabi ya gaya wa Adi bin Hatim ya ce fitirka ibadatuhum, wannan abin da suke yi shine ibadar, shine bautar ai, saboda za su ba da umarni kuma a yi musu da'a. To mu tafi. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa tusbitu arba'ata anwa'in. Yanzu mun gane abubuwan da muka kore ko? Eh, abu nawa mu kore? Hudu. Lokacin da kace la ilaha illallah ka kore waɗannan abubuwa. In ka san kana aikata ɗaya daga cikin su, to har yanzu baka zama musulmi ba. Eh, wasu sun ɗauka musuluncin nan sauƙi ne da shi, kawai da ka ka musulunta shikenan. Wani sai ce ai ba a kafirta musulmai. Malam, wasu sahabbai da su zo suka musulunta, kawai sai suka koma garin suna cewa amanna amanna, mun yi imani, mun yi imani. Allah sai saukar da ayat, annabi ya ce a kira su. Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, larabawan nan da su musulunta sun ce sun yi imani. Allah ya ce a gaya musu qul lam tu'minu, ba ku imani ba, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku dai ce kun musulunta. Yanzu ka yadda kai musulmi ne tukuna a maka karatu da zai sa maka imani. Walakin qulu amanna, walakin qulu aslamna, walam ma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, amma imani bai riga ya shiga cikin zukatanku ba tukuna. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a. Ina fata mun gane. To wannan yana daga ciki. Shi yasa yadda kaga sun ce sun yi imani Allah ya kore musu, haka yake in ka musulunta baka karatu, to ba za ka samu kayan aikin da za su ƙara maka imani ba. Zai zama ka musulunta ne musulunci gaya. An san gaya ko? Eh, wato tsura, empty, shikenan. Ni ma na san turanci ashe. Eh, ka musulunta ne amma empty. Amma idan kana karatu, kana da'a ga Allah, kana da'a da manzon Allah yau da kullum, ana yi maka bayanin imani da musulunci, to sai imanin ya riƙa shiga, ya riƙa shiga, ya riƙa shiga. Imanin shi yana shiga a hankali ne, ba once ba. Ina fata mun gane. To idan ka musulunta baka aikin imani, baka karatun da zai sa ka samu imani, to kuma idan shi ma musulunci zai riƙa ja baya ne, har sai an waye gari ka fita fit baka sani ba. Eh, ƙwarai da gaske. Domin yadda ka shigo kuma haka ake fita, yadda akwai ƙofar shiga kuma akwai ƙofar fita. To shi wannan bai da yawa, mu karasa shi. Wa tusbitu arba'ata anwa'in, Sannan ka tabbatar da nau'in abubuwa guda huɗu. Kaga yanzu mun gama korewa, yanzu muna maganar tabbatarwa. Abu na farko alƙasdu, kullawa, ƙudurtawa. In baka gane baka ce niyya. Wa huwa kaunuka ma taqsidu illa Allah. Ya zama tun lokacin da ka zo kan musulunta ka ce la ilaha illallah, ya zama har a zuciyarka baka kudurta kowa ba sai Allah. Ba wani abu ne manufarka ba sai Allah. Kar wani abu ya burge ka ga wani musulmi ko musulunci ka musulunta ba don Allah ba. Ya zama asalin niyyarka, abin da ka kudurta Allah ne. Ina fata an gane. A'a, ba tsoro ne yasa ka musulunta ba, ba son dukiya ba, ba son ɗaukaka ba. Ma taqsidu illa Allah, baka kudurta komi ba sai Allah. Wannan kuma zaka kafa hujja da innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Allah bai aiki bai tabbatuwa kowane iri sai da niyya, kowane irin aiki sai da niyya. Zaka in niyyar ka mai kyau ne, ita ce take inganta aikinka. In niyyar ka mara kyau ce, ita take bata aikinka. Shi yasa kaga ai munafikan da mafaɗa ai sun faɗa sun musulunta, amma kaga saboda niyyar su tun farko ba Allah ba, sai Allah ya ce ƙarya ne, wa ma hum bimu'minina. Allah ya ce ƙarya ne, ba su imani ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Saboda me? Ba Allah su kudurta a zuciyarsu ba. Ina fatar ana ganewa. To shi kuma wannan mafi yawanci ana gane shi ne in jarabawa ta zo. In jarabawa ta ne ta zo. Da yawa kawai in an taru an ce an yi imani, ba a fahimtar ya imanin da gaskiya ne ko na ƙarya sai jarabawa ta zo. Shi sa Allah ya faɗa a farkon suratul Ankabut, alif lam mim. Allah sai ce a hasiban nasu ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Eh, a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Yanzu mutane suna tsammanin a ƙyale su kawai dan sun yi imani babu jarabawa. Sai Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim. Haƙiƙa tabbas in ji Allah, ba wai kai mai musulmin yau ba, mai imanin yau ba. Allah sai ce mun jarabci waɗanda suka zo kafin ka a yau. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Da wannan jarabawan ne Allah yake bayyanar da masu imani na gaskiya. Wala ya'lamanna kazibina, akwai wala ya'lamanna munafiqina a gaba kaɗan. Sannan da wannan jarabawan ne kuma Allah yake gane, yake bayyanar da masu imani na ƙarya. Da haka in mutum ya imani ana gane da gaske ya imani in jarabawa ta zo. Ina fata mun gane. Abubuwa suka zo suka haɗu guda biyu, a ce to ga yadda yake a musulunci, ga yadda Allah ya bayani, ga yadda manzo Allah, ga kuma yadda al'adarka ko babanka ya ce a yi ko kaza. In ka bar na Allah na manzon Allah ka ɗau na wani, ka faɗi jarabawa. Dole zama ka fifita Allah. To wannan kenan. Abu na biyu da na uku malam ya haɗe su guri guda saboda alaƙar su, shine at-ta'zim wal mahabba. Wasu malamai sun yi iyayi su raba su, amma a nan su haɗa su, amma nan gurin abu biyu ne. Na gaban shi abu ɗaya. Kamar da muka sauke littafin nan da su, in ba su manta ba na yi bayani dogo. Kaga nan ya kawo at-ta'zim wal mahabba, sai al-khawf war raja, kuma ya ce maka abu huɗu amma ya kawo uku kenan. To a nan abu biyu ne, domin at-ta'asirai kusan dukkaninsu suna tare da juna. Duk inda ka ga at-ta'zim dole akwai al-mahabba. In an samu al-mahabba in dai cikakkiya ce, dole a samu wa at-ta'zim. Asali abu guda ne, amma mutane suna raba su. Amma idan kana girmama mutum za ka so shi. To amma a nan gurin, a gurin tauhidi da karatu na tauhidi, dole sai ka raba su, domin ana samun mutane suna son abu amma ba sa girmama shi, ko suna girmama abu amma ba sa son shi. To shi sa aka fito da abin filla filla. Yanzu wata ko matarka da kai tana girmama ka fa, ba fa dan kana Dr. Gambo ba ne fa, wallahi saboda kana da yan abubuwa ne kana kawo cefane da kaji, wallahi Ba za ka gane wallahi tallahi girmama wannan ba na gaskiya ba ne sai ran da aka ce kaji ba sa gintawa, sai ka gano to wai ina girman da suke baka. Jiya muna ina sukurulu sai na ga wani malami muna tare da Allah rabba nasibi, sai muka ci da yadda sauran mu, wai malamin cewa yake wai idan ya zo gida ya tayar da shinkafa da nama, kuma iya ce fanan shinkafa ya bayar, wai sai ya cinye shinkafar sai ya ban nama, sai ya ci ta ɗauke namanta saboda bai san ina ta samo ba. Sai ya ce da ita shi iya shinkafa zai ci. Ya ce wani lokaci za ta haɗa shi da Allah da annabi ya ci, sai ya ce shi Allah ba zai ci ba, shi iyayen abin da ya san ya ci dai abin nan. To dare da nan shi ne, to ai rabi har ya wuce ka gaza yanzu ta sayo har ya wuce nan, ai an riga an samu matsala ai kawai ka haƙura ka ci a kai maka lahu, ai ba ka da wani uzuri da hana ka ci ai tun da har ta kai baka iya siyowa ba ta sayo, ai magana ta ƙare, ai gazawa ta riga ka gane ya gaza, wai dan duk dabara ce wai Allah bai haramta ma ka ci ba, kawai ka ci naman ka akara maka lahu, ba ka da shi in dai ta halattacciyar hanya ta sayo ta kawo maka kawai ka ci. Annabi yana cin nama a hannun Zainab ko ba shi ya kawo mata ba, yana shan zuma, yana cin kayan ciki ko ba shi ya kawo musu ba, da haka kawai ka ci akara maka lahu, babu wani gazawa akwai fahimta tsakaninka da iyalinka. Amma akwai gazawa da ta kai ka kasa ka kawo nama mata ka taso ta kawo kuma ka ce ba za ka ci ba, za ka yi wa kanka keta, Allah bai hana ka ci ba, kawai ka ci. Fa kulu wa ni amari'a, babu wani abu. Amma ka kasa kawo ta kawo kuma ka ce ba za ka ci ba, wani zuwa gane ya gaza. Ai ba akwai a suna girmama kuma wani amma ba sa ƙaunar shi. In dai aka ce sarki ya shigo ko hakimi ya shigo, kai akalla akalla a ce ciyaman na amag ya shigo nan, duk sai mun tashi nan don girmama shi, amma ba dan muna son shi ba, musamman ni kaga ban san arni, babu ruwana da shi, ban ƙaunar shi, Allah ma ya sa ya ji, babu ruwana da shi, saboda shi ba musulmi ba ne, saboda akwai kiyayya tsakanina da shi, kamar yadda na san shi ma bai so na. Allah ya gaya mu, Allah ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, za ka ba ruwana da kai, kai arne ne, ni musulmi ne, you are a Christian, amma ya musulmi in hurɗa ta haɗa wannan ne, amma babu ruwana da kai. Amma dole za mu tashi mu yi wa mu girmama shi, amma ba don muna son shi ba. Kaga ashe girmamawa daban, soyayya daban. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko yaya kaga suna girmama babansu, ai dan ubansu ne yasa suke wa suke girmama shi. To don haka abu na huɗu, abu na uku ke na biyu da kace illallahu ka tabbatar shi ne girmamawa. Sai ka yadda kana girmama Allah sama da kowa, sama da duk wanda ba shi ba. Ya zama Allah yana da girma a idonka da kima sama da duk wanda ba shi ba. Duk wanda ya biyo ta kan ibadar Allah, ta kan Allah, kowaye za ka cire girman shi ka zubar saboda girman Allah. Sai an samu wannan. Wannan yasa kaga mu ba ma duka wa kowa, ba ma wa kowa ruku'i, saboda matsayin Allah, wannan matsayin Allah ake bawa. Kai kuma duk matsayinka a gurin mu, ko da kai ka haife mu, baka kai matsayin Allah ba. Da haka ba za mu girmama ka irin girmamawa da muke wa Allah ba. Matukar kana girmama wani halitta, wani dan adam, irin girmamawa da kake wa Allah, har yanzu baka yarda da Allah a matsayin abin bauta shi kadai ba, ko ka faɗa da baki ƙarya kake yi. Wal mahabba, sai soyayya, shine abu na uku. Shi sa ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, waɗanda suke masu imani suna tsananta soyayyarsu da ƙaunarsu ne ga Allah. Dole ya zama kana son Allah sama da yadda kake son kowa. Shi sa ku kalli Annabi Ibrahim. Shi sa ai muna yawan faɗi soyayya da ƙiyayya. Wannan abin da na faɗa fa yanzu wani yana nan bai mai daɗi ba, na ce ban san arme ko, to haka yake.
Ita soyayya a babin imani take, a layin tauhidi take. Ba a yadda ka so wanda kai kake so ba a musulunci. Kuma haka kiyayya ita ma babi ne da ta sukutun da guda a gidan aƙida. Ba a yadda ka ƙi wanda kake ƙi ba. A'a, dole dole ne ka so wanda Allah da manzon Allah suke so. Ko uwarka da ubanka ne, in ba sa son Allah, in ka so su haramun, ka saba wa Allah. Amma za ka musu mu'amala, za ka mutunta su, za ka yi musu duk abin da Allah ya ce na girmamawa, amma ba za ka so su ka girmama su ka ƙaunace su ba ƙauna ta imani ta musulunci. Haka ba kai za ka ƙi wanda ka ga dama ba. In ka je kai ƙiyayya da wanda Allah da manzon Allah suke son shi, za ka kafirta. Shine la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Kar ku riki maƙiyina maƙiyanku a matsayin masoya. Idan ka je ka riki maƙiyin Allah a matsayin masoyi, to za ka tashi tare da shi ranar alƙiyama. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhu. Allah ya sa ana ganewa. A kai haƙuri mu na ƙarshe, wal kaufa kai ba zai ƙara su ba, dan in na ce zan yi shi a gurguje ba zai ba. A bar shi haka, Malam Abdulaziz, sai mu tashi a nan. Amin summa amin. Allah ya ƙara mana fahimta. Dokta, akwai wani abu? To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na ga mun yi baƙi a majalisun, akwai Alhaji Ali daga Kado da Malam Suleiman Umar da kuma ɗan uwa Esfawa. Muna muku barka da ziyara da kuma wannan dama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da gidan aljanna da mu baki ɗaya. Abin da ni da daidai Allah ya ba mu lada, wanda mu yi bisa kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.